To fa, labari da zafi zafin, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana so ya shigo da ƙasar China da Rasha da ƙasar North Korea da sauran ƙawayen ƙasar Iran yaƙin da ake gwabzawa tsakanin Iran da Amurka. To fa, halin yanzu ba wanda bai san me ke faruwa ba, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana so ya ƙara faɗaɗa yaƙin da ake gwabzawa tsakanin Iran da Amurka. A yau ne shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya rubuta a shafin shi na Truth Social cewa zai ƙara ƙaƙaba ma Iran takunkuman da ya sa mata na jiragen ruwa da sauran ƙawayenta. Wannan kalaman da shugaba Trump na Amurka ya yi na cewa zai ƙara ƙaƙaba ma Iran takunkuman jiragen ruwa da sauran ƙawayenta, da alamu cewa yana so ya janyo ƙasan China da ƙasar North Korea da sauran ƙawayen ƙasar Iran ne cikin rigima. Biyo bayan cewa duk da yaƙin da ake gwabzawa tsakanin Iran da Amurka, Iran bata daina kasuwanci da ƙasar China da Rasha ba. Sannan a rahotannin ya ƙara cewa mashigar ruwan Hormuz a buɗe yake. Wannan hayya hayyan kalaman da shugaba Trump na Amurka ya yi ya biyo baya ne biyo bayan cewa ƙasar Iran ta ƙara bambama wasu jiragen ruwa a mashigar ruwan Hormuz. Kuma sannan dakarun kare juyin juya halin musulunci na ƙasar Iran sun sanar da rufe mashigar ruwan Hormuz gaba ɗaya. A ta nan ɓangaren kula ku cewa ƙasar Faransa da Birtaniya da ƙasar Jamus suna so su haɗin gwiwa da ƙasar Amurka wajen ganin sun buɗe mashigar ruwan Hormuz. Kuma sannan a rahotannin da suke fitowa sun yi Allah wadai game da har-haren da ƙasar Iran take kaiwa ƙasashen Larabawa. Kamar yadda kuka sani, ku yi liking, ku sharing ɗin bidiyon nan, mu haɗa a bidiyo na gaba. Duk abin da ya fito game da Jamhuriyar Musulunci, Isra'ila, Amurka, zan fito in sanar da ku.
Abubuwan sun ɓata min rai ba ƙarami ba. Abbas Araghchi, ministan harkokin waje na cikin gidan Iran kenan, mai faɗa a ji a kuma ƙasar Iran, Abbas Araghchi, inda yake cewa wannan yaƙi da muke da ƙasar Amerika, amma sai ga 'yan uwanmu na Gabas ta Tsakiya ƙasashe suna shiga suna haɗa kai da Amerika suna kai mana hare-hare, bacin hare-haren da kuma Amerika suke kaiwa. To amma a yanzu Abbas Araghchi ya fito ya gaya duniya za su yi bincike iya bincike, wa'annan ƙasashe wanda suke goya Amerika baya su ma za su ɗanɗana kuɗarsu ba ƙarami ba. Goyon bayan da suke ba Amerika a yanzu a halin da ake ciki, wannan ƙasashen na Gabas ta Tsakiya inda suke ba wa Amerika filin daga, kuma su ma a rufa da su a kaiwa Jamhuriyar Musulunci ta Iran hari. Abbas Araghchi ya ce a yanzu za su ɗanɗana kuɗarsu. Me za ku ce a ran al'umma? Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta kuma kaurewa, abin ya yi zafi ba ƙarami ba tsakanin ƙasar Saudiya da kuma Yaman, inda ƙasar Saudiya ɗin ta kai wa babban birnin ƙasar Yaman ko kuma babban airport ɗinsu, national airport ɗinsu, inda Saudiya ta kai wa hari ƙasar Yaman. Wannan airport ɗin sun kai musu mummunan hari, amma kuma sun ce ba tare da wani ɓata lokaci ba ƙasar Yaman za su mai da martani, su ma sai sun rama abin da Saudiya ta yi musu. A halin da ake ciki a yanzu muna zuba ido mu gani wanne irin ramuwar gayya za ta kai ita Yaman ɗin a daren nan ko kuma washegarin daren nan. Muna nan muna sa ido mu ga a halin da ake ciki a yanzu. Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wani sabon rikici na son kunno kai a Gabas ta Tsakiya bayan Donald Trump ya sanar da cewa Amurka za ta ƙwace iko da mashigar Hormuz, sannan akwai yiwuwar ita ma ta rinƙa karɓar harajin 20% na duk wani jirgin ruwan dakon kaya da ke wucewa ta mashigar. Kalaman na Trump na zuwa ne bayan Iran ɗin ta ce ba za ta taɓa amincewa Amurka ta yi mata katsalandan ba a yadda take tafiyar da mashigar Hormuz. Sannan Trump ɗin ya ce nan take za su fara ɗaukar wannan matakin ba tare da ɓata lokaci ba. Abin jira a gani a yanzu shine ko Trump zai iya ƙwace mashigar Hormuz ƙarfi da yaji ko kuma kunya zai ji.
Jihar Kano Abba Kabir Yusuf Gida Gida ya ƙara zaɓen Sule Garo a matsayin mataimakinsa a zaɓe mai zuwa na 2027. A yau ne dai gwamnatin jihar Kano ta ayyana cewa Sule Garo dai shine zai ƙara zama mataimakin gwamnan jihar Kano a zaɓe mai zuwa na 2027. In ba a manta ba dai, watanni 3 da suka wuce ne gwamnan jihar Kano ya zaɓi Sule Garo a matsayin mataimakinsa bayan da Abdulsalam D. Gwarzo ya murabus. Sai kuma gwamnatin Kano ta ƙara tabbatar da cewa Sule Garon dai shine zai ƙara kasancewa mataimakin Abba Gida Gida a zaɓe mai zuwa na 2027. Ko me za ku ce game da hakan? Ku bar ra'ayinku a comment section. Zai iya faruwa tsakanin ƙasashen nan guda uku, wato Rasha da Iran da kuma ƙasar Amurka. Haka yana zuwa ne tun bayan da shugaban ƙasar Rasha Putin ya aika jiragen yaƙi zuwa ƙasar Iran, zuwa babban birnin ƙasar Iran na Tehran. Putin ɗin ya ce ya yi hakan ne domin ya ga ita ma US, wato gwamnatin ƙasar Amurka, tana taimakawa Ukraine.
A wannan yaƙi da ake fata tsakanin Rasha da Ukraine, Putin ya ce sun hango cewa ƙasar Amurka tana taimaka Ukraine, suka ce to tun da haka ne su ma tilas taimaka ƙawarsu Iran. Dalilin hakan ne ake tsammanin cewa ƙasar Rasha cikin satin nan za ta fara tallafawa ƙasar Iran da yaƙi, domin yanzu haka ma an ce har an tura sojojin Rasha, kusan wasu delegate na sojojin ƙasar Rasha zuwa ƙasar Iran ɗin. Wanda in dai hakan ya tabbata, to za iya cewa fa ƙarshen Amurka ya riga ya zo. Wato Donald Trump ya ce a ƙasar Amurka wanda ta shafa kusan shekara 250 tana mulkin mallaka a duniya. Wanda daman komai an san damun da ƙarshensa. Ko me za ku ce game da haka?